Kamar yadda aka yi ƙoƙarin raba ni da masoyiyata, ya zama wajibi na raba Ismail da Ummi. Shi ne kaɗai zaman lafiya da kwanciyar hankalina.
Gani Abba.
Bismillah. Ah, Umaima. Abin da ya sa na kirawo ki, ina son ki zama cikin shiri domin na riga na gama yanke duk wata shawara da zan yanke. Zan haɗa aurenki ke da Sadiq.
Aure fa ka ce, Abba?
Duk wani shiri da zaki, ki gama shirin da zaki, domin in Allah ya so ya yarda wannan aure ba zai wuce sati guda ba.
Abba, sati ɗaya?
Ai ba ke zaki yi kanki ba. Ni da zan miki na riga na gama nawa shirin. Umaima! Umaima!
Gaskiya mama, Umaima tana cikin matsala sosai saboda likita ya tabbatar min da cewar anti tana cikin damuwa saboda ya ce za mu iya rasa ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A gaskiya ba zan lamunta ba. Ba zan yarda da wannan al'amarin na Alhaji ba. Ba zai yiwu na rasa 'yata guda ɗaya tak ga ta nan. Ba za mu rasa ta ba insha Allah.
Gaskiya Umma, ya kamata ki ƙara yi wa Abba magana ya haƙura da wannan zaɓin nashi saboda ba na so in rasa antina, Umma.
Wai baka ji bane Ismail abin da na ce maka? Ba zan taɓa lamunta wannan abin na Alhaji ba. Domin mun bi umarninsa, mun bi shi, mun bi shi, damuwa tana nema ta illata min ya. Dole ya haƙuri ya ba ta zaɓinta. Allah zai mana magani da izinin Allah. Allah ya baki lafiya.
Na shiga uku, Umma. Umma, ina cikin ruɗani.
Na sani Umaima, na sani. Amma ki sani haƙuri yana da daɗi. Kuma idan ka yi shi za ka ga falalarsa. Ki yi haƙuri ki cire dukkan wata damuwa daga cikin zuciyarki. Kar ki je a banza a wofi ki ɗora kanki wani ciwon da za mu zo mu rasa yadda za mu yi da shi. Ki yi haƙuri kin ji?
Ya zan yi?
Umaima, kin san abin da nake so da ke? Ki bi zaɓin mahaifinki. Kin ji ko? Ba na son ki bijirewa abin da mahaifinki ya ce da ke. Ai dan ya isa ne. Shi yasa ya zaɓa miki abin da nake da yaƙinin cewa ba zai jefa ki a cikin matsala ba. Ki kwantar da hankalinki ki haƙuri kin ji ko? Inna Allaha ma'as sabirin. Allah yana tare da masu haƙuri.
Na shiga uku.
Kar ki ƙara faɗar wannan kalmar. Allah ya tabbatar da alkhairi. Ki haƙuri.
Abokina, yau mun yi alƙawari da ita za mu haɗu da ita a gadin ɗin nan.
Abokina, wallahi ka ƙware wajen jawo hankalin 'yan mata.
Allah ko?
Wallahi tallahi kana ƙoƙari.
Ai ko yau ina da tabbacin za ka iya ganin ta ta zo.
Nan gadin ɗin?
Sosai ma, domin ko already ta riga ta zo.
Barka da hutawa samari adon gari.
A'a, sannunki da zuwa.
Amma dai yau muna tare ko? Ya kamata mu je mu sha kofi.
A to ai kin san kullum ne ai mu ba fashi.
Wai Kamis, lafiya kuwa na ga mutumin naka kamar yana cikin ɓacin rai?
Wallahi mutumin ne kin ga kamar mai aljanu. Kullum sai ki gan shi yana ƙunci, yana ɓata rai, kuma wallahi ba abin da aka yi masa.
Allah, na jiyo miki ƙanshin mutuwa.
To ɗan baƙin ciki. Wato ka ƙosa in mutu in bar maka duniyan ko?
A'a, wasa nake miki. In kika mutu kika bar duniya kuma anti, wa zan tsokana?
To, na ji ba wannan ba. Ka kira min mutumin kuwa?
A'a.
Da Allah ba na son wasa. Kai me yasa wai ka cika son zolaya ne?
Wallahi serious. Na kira shi, na kira shi bai ɗauka ba.
Ka ga ɗan halak. Shi yake kira na fa.
Kuma shi ne? Duba dai ki gani. Dan ba lalle na san shi ne.
Hello Mai. A ina? To shikenan, ba damuwa.
Ina tare da gyara. A dama ban bar ki ba, ballantana yanzu. Ba na fatan wani abu ya zo ya shiga tsakanin. Ba kuma na so mu tuna abin da ya riga ya wuce, saboda idan har mun tuna shi zai ɓata mana farin cikin da muke ciki.
Ka san wani abu?
A'a, sai kin faɗa.
Ka inganta duniyata, ka cika ta da farin ciki, ka warkar da ciwo na. Da me zan saka maka?
Na kusa ban kwana da duniya a lokacin da aka yi yunƙurin raba ni.
Ya Ibrahim, menene haka? Wani irin hali kake son ka jefa kanka a ciki?
Ki tashi ki bani wuri. Ba na so in sake sake a cikin idona.
Ashe dama za ka iya korata? Ashe dama za ka iya rabuwa da ni?
An ce na rabu da ke, shi yasa na rabu da ke. Ba na so ciwo na ya dinga dawowa ɗanyi. Shi yasa ni ma na zaɓi in nisanta daga gare ki. Ina so in ci gaba da sabuwar rayuwa. Ina so in manta da ke a rayuwa. In manta da komai, duk wani abu da ya faru ni da ke a rayuwarmu. Saboda haka, ki tashi ki bani.
Ba zan iya rabuwa da kai ba ya Ibrahim. Idan suka raba ni da kai, mutuwa zan yi ko kuma na haukace.
Dole ki rabu da ni Umaima. Saboda haka ne zaɓin mahaifinki. Dole ki mishi biyayya. Matuƙar kina so ki ga haske a rayuwarki.
Ba zan iya ba. Kada ka kore ni. Ka tausaya mun, ba ni da madadinka.
Na haƙura da ke Umaima. Na haƙura da dukkanin farin ciki.
Ya Ibrahim. Ina so ka sani, idan ka samu labarin mutuwata, kai ne sanadi.
Abokina, lafiya? Me yake damun ka?
Wallahi abokina, nakan kasa gane abin da yake damuna. Ba na jin daɗin rayuwa ta ko kaɗan.
Na ga baki ɗaya kwana biyun nan gaba ɗaya ma tunaninka ya canja, tunaninka ya canja.
Wallahi da idan aka ce min wanda yake soya zai iya faɗawa irin halin da nake ciki a yanzu, zan ƙaryata. Sai da yanzu abin ya faru da ni, nakan kasa gane gabas da yamma. Kai, wani lokacin sai in ji ina ma dai zan mutu gaba ɗaya in huta da rayuwar nan.
A abokina, ni na faɗin haka. Saboda kai yanzu rayuwarka tana da matuƙar muhimmanci, ko ba dan kai ba. Kaga akwai mama, sannan ga ƙanwarka, ga baki ɗayansu kuma suna ƙarƙashin ka ne. Idan wani abu ya same ka, kamar ya same su ne. Dole ka kula.
Haka ne. Abinci wannan ko ruwa na kasa a baki. Gaba ɗaya bakina ban da appetite kwata-kwata ko kaɗan. Dan masu wurin masu zo sun tambaye ni me za a kawo min, na ce ba na buƙatar komai. Amma wallahi na san rabona da abinci tun jiya da rana.
A, ai dole ka ci abinci, ko dan lafiyarka, ai ba zai yi ba.
Kaga, ni ba na buƙatar komai.
A'a fa, sai ka ci abinci abokina, ai ko dan lafiyarka.
To ma dai za ka yi order, ni ba zai wuce fresh juice ba. Ina ganin ya ishe ni.
Okay, let me get the order.
Ya Ismail. Ya Ismail. Haba ya Ismail. Wai me yasa kake sa kanka a damuwa? Me yasa kake sa kanka a cikin wannan yanayin?
Ya zan yi to, Ummi?
Kar ka manta Allahn da ya baka Ummi, shi zai baka wacce ta fita.
Haka ne. Bayan Ummi, ban samu wata mace da take iya kwantar min da hankali ba irin ki.
Ba zan taɓa sa ka a damuwa ba. Zan yi ƙoƙari in ga farin cikinka ya dawo. Gaskiya dai ya kamata, saboda Hajiya ba ta son ganin ka a cikin wannan yanayin.
Insha Allah, zan gyara komai zai sauƙi in Allah ya yarda. Zan cire komai a raina, zan dawo fresh cikin
To shikenan, Allah ya sa haka. Yanzu dai na sa mana odan abinci za su kawo mana, idan muka ci alabashi.
Gaskiya a yanayin da nake ba zan iya cin komai ba.
Gaskiya dai ba yanda za a yi ka ce min ba za ka ci abinci ba. Yanzun nan fa muka gama magana da kai, ka ce min ba damuwa za ka gyara, kuma za ka ce min ba za ka ci abinci ba. Gaskiya ni ba zan yarda da wannan ba.
Okay, to shikenan, ba damuwa. San farin cikin ku shine farin ciki na. Dole zan ci. Ya zan yi?
To shikenan, ba damuwa.
Hakan yayi?
Yayi. Yanzu aka abincin.
Ke ce wacce kike son Ismail ko? To ina so ki buɗe kunnuwanki da kyau, ki ji me zan gaya miki, kin gane? Ismail mallaki na ne ni kaɗai, ba da wata ba, kuma ni ce wacce Ismail zai aura. Kin gane?
To, ke kuma awa? Wace ce ke?
Ke kin isa ki kalle ni ki ce baki san wace ce ne ba?
Kin ga dalla baiwa Allah dan sake ni.
Sa idonki a cikin nawa.
Dalla dan rufe min. Kutuma wallahi ki kiyaye ni.
Ba zan kiyaye ki ba.
Wallahi. Ban ga laifin ki ba dan kin bare ni. Dan normal thing ne wannan. Amma ki san cewa ya Ismail ya fi ƙarfin ki ya miki nisan.
Ƙarya kike yi, ƙarya kike yi. Ismail nawa ne ni kaɗai, kuma ni ce wacce zai aura, sai dai ki yi haƙuri, yarinya.
To tunda kin ce haka mu zuba mu gani. Wallahi ya riga ya miki nisan da ya kai daga nan zuwa sama ta bakwai. In gaya miki. Sai dai ki ido.
Ai bari ki ji.
Ya Ismail.
Me yasa baki faɗa min ba?
Me yasa zan faɗa maka?
Dalilin da yasa nake so in sani saboda bana son abin da zai ɓata miki rai. Bana son abin da zai sa ki cikin damuwa. Ta yaya kike tunanin kuma zan ji wani abu ya faru da ke da zuciyata hankalinta zai kwanta?
Ban taɓa jin wani ya gaya min kalamai mai daɗi irin wannan ba.
Ke ce duniyar Ismail, ke ce dukkanin wata walwalar Ismail, ke ce dukkanin farin cikin Ismail.
I love you.
I love you too.
Ya zama dole ne wani abu.
Kamar me kenan?
Dalilin da yasa nake so ne wani abu akai shine saboda duk mutumin da ya nemi ya rusa miki farin cikinki, kin ga dole in ɗauki mataki a kansa.
Ka dai bi a hankali, kar ka bari su taɓa maka zuciya.
Babu wanda zai rusa min farin ciki na, saboda farin cikinki shine farin ciki na. A koda yaushe ba ni da wata buƙata da wani buri da ya wuce in ganki a cikin farin ciki.
Ƙawata, ya ne?
Lafiya ƙalau, Nana. Amma kina bani mamaki. Kina nan hankalinki a kwance. Ana can ana neman a yi miki tsakiyar da ba ruwa.
Kamar ya, ban gane ba.
Mutumin ki ne, an sa ranar aurensa da wannan na tarce ƴar uwar tasa, Ummi.
Me kika ce?
Abin da kika ji shi nake nufi.
Kamar ya?
Ina nufin ita zai aura, ita ce gimbiyarsa kuma ita ce dukkanin farin ciki a gare shi.
Ƙarya ne. Ba zai taɓa auren wata ba bayan ni ina raye. Ni ce ƙaddarar shi. Ko da so ko babu so, ni zai aura. Ni zai aura Ismail.
Ban goyi bayan ki bari ba, domin Ummi bata fi ki komai ba. Don haka lokaci ya yi da za ki ƙwatar wa kanki ‘yanci. Domin kuwa idan kika tsaya kallon ruwa, kwaɗo ne zai miki ƙafa.
Ba zai yiwu ba.
Zai yiwu in dai kika tsaya kallo.
Hello baby. Sai jiran ka nake ta yi, na gama fa, ka zo ka ɗauke ni. Na gaji.
Wannan ka manta, ni ma na manta.
Ai kuwa sai kin manta, domin kuwa ba za ki taɓa mallakar shi ba har abada.
To, kai kuma wace ce?
Kinga, ina so ki gaya min nawa za ki fansar man da shi. Ki mishi kuɗi, duk tsadan shi ni kuma zan siya domin na mallake shi ni kaɗai.
Ai na faɗa miki kuɗi baya siyan soyayya. Da kuɗi kuwa yana siyan soyayya, masoyan asali da suka yi suna a duniya da wallahi ba za su yi su ba.
Ƙarya ne. Mu ne masoyan da za mu kafa tarihi, za a rubuta sunanmu da ɗanyen gwal. Ki tafi gida ki je ki kwanta, kar ki ɗora wa kanki damuwar da tafi ƙarfinki.
Ƙarya ne yarinya. Wallahi na shirya kashe kowace yarinya da take ƙoƙarin raba ni da masoyina. Zan kashe ki in binne gawarki wallahi.
Ni kuma?
Ƙwarai ke.
Bari ki jin gaya miki. Ko da zan yi yawo tsirara sai na mallake shi.
Ai ko da hakan zai zama abu na ƙarshe da zan yi a rayuwata domin na mallake shi. Ni da ke mu zuba shege kafasa.
Haka kika ce?
Ƙwarai.
To a yi haka.
Allah sarki rayuwa. Yanzu shi kenan Ummi kin tafi kin bar ni? Allah ya sada ki da rahamarsa. Allah ya sada ki da masoyin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa aljanna ce makomarki. Ummi, yaushe zan sake arba da ke?
Ai ko ba za ka taɓa ganin ta ba. Domin kuwa ta riga ta maka nisan da ba za ka taɓa iya zuwa inda take ba har sai da ƙasa ta binne idanuwanka.
Haka ne kike ikirarin cewa kina so na? Kina min irin wannan fatan?
Ba haka ba ne ba. Ka san ina son ka. Don Allah ka tausaya mu. Wallahi son ka zai min illa a cikin rayuwata.
Ai ko sai dai ya miki illa, kuma sai dai ki mutu. In dai akan duk wani wanda zai taɓa mu ɓangaren Ummi, kowaye shi, wallahi sai dai ki mutu. Farin ciki na kuma ba ki taɓa samun sa ba ko kaɗan.
Don Allah ka tausaya mu. Kar ka mun haka. Don Allah.
Ban san tausayi ba.
Ma san a ina yake ba. In dai akan Ummi ne, ba abin da ba zan iya yi.
Ka yi haƙuri, na san kan zuciyarka tana cike da damuwa saboda rashin masoyiyar. Amma ina so ka san Allah yana tare da kai kuma zai kawo maka ɗauki.
Na ji, na gode.
Don Allah ka saurare ni, ba da wata manufa na zo ba, kawai ina son in ji kalma mai daɗi daga gare ka.
Abin da nake so da ke shine ki sani, in dai ni ne Ismail, ba za ki taɓa samun wata kalma mai daɗi daga gare ni ba. Ya kamata ki san me ki. Har kina tunanin za ki samu wata kalma mai daɗi daga bakina? No, ba za ki taɓa samun kalma mai daɗi daga bakina ba. Ya kamata ki san me kike.
Don Allah ka saurare ni, ba da wata manufa na zo ba, ina son in ji kalma mai daɗi daga bakinka.
Don Allah abin da nake so da ke shine ki sani, ki rabu da ni in huta saboda ba na son damuwa a tattare da ni.
Ita fa mutuwa wa'adi ce, da zarar lokaci ya yi babu makawa sai an tafi. Ummi lokacinta ya riga ya yi.
Dama na san za ki yi farin ciki da mutuwar Ummi, to ku gama farin cikinku.
Saboda me zan yi farin ciki da mutuwar Ummi? Bayan na san da cewa ko Ummi tana raye ko ba ta raye, har idan kai rabona ne sai ka zama mallaki.
Ina so ki sani, ko da Ummi ko babu Ummi, ba za ki taɓa samun farin ciki a gare ni ba, kuma ba za ki taɓa samun wani gurbi daga gare ni ba. Are you sure?
Wannan Ummi ko masifa, tana raye ba mu huta ba, ta mutu ma ba mu huta ba.
A'a, masoyina. Ya haƙurinmu na rashin Ummi?
Da godiya.
Ummi kuma ashe lokaci ya yi. Allah ya ji. Allah ya sa. Baka ji ba? Dan Allah Ismail, ka yi ƙoƙari ka cire wannan damuwar da ke tare da kai. Domin ba na jin daɗin ganin yanayinka haka.
Kin san girman darajar soyayya kuwa? Kin san girman rashin masoyi kuwa? Tabbas baki sani ba. Domin ko da kin sani, da ba za ki yi min wannan magana ba. Ina so ki sani, ba zan iya rayuwa ba ba tare da soyayyar Ummi ba. Haka zalika, ba zan iya rayuwa ba ba tare da tunanin Ummi a zuciyata ba. Ba zan kuma iya rayuwa da kowa ba sai Ummi. Kin gane?
Ummin?
Ƙwarai kuwa.
Amma kuma ai a haka ta tafi ta barka.
Ummi ba ta tafi ta bar ni ba, domin kuwa ruhina yana tare da nata har abada. Ina so ki sani, mata ba za su taɓa samun farin ciki daga gare ni ba, domin kuwa Ummi ta riga ta mamaye komai a gare ni. Kin gane?